Gayan yana magana, na ce masa mutane
Wannan haɗuwar, ina zuwa, wannan haɗuwar ita ce haɗuwa ta farko a Maraba da aka yi irin wannan haɗuwar.
Don Allah ya maimaita mana. Godiya nake.
Wannan yaran da Kawu zan aurar da su a matsayina.
Marafan
Ai Hamisu, ranar auren ka mai tanadin abubuwa.
Bismillah, bismillah.
Wallahi ranar auren ka mai tanadin abubuwa Allah.
Wannan gayan yana magana, na ce masa mutane
Wannan haɗuwar, ina zuwa, wannan haɗuwar ita ce haɗuwa ta farko a Maraba da aka yi irin wannan haɗuwar.
Don Allah ya maimaita mana. Godiya nake.
Wannan yaran da Kawu zan aurar da su a matsayina.
Marafan
Ai Hamisu, ranar auren ka mai tanadin abubuwa.
Bismillah, bismillah.
Wallahi ranar auren ka mai tanadin abubuwa Allah ya
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta da sunan tashar tamu, Alkhairi Hausa TV. Mun gode. Kamar yadda kuke ganin waɗannan fuskoki na mawaƙa shahararru waɗanda karansu ya kai tsaiko, ko kuma in ce waɗanda suke cikin lokacinsu a wannan lokaci da muke ciki. Wato Hamisu Breaker, Sani Ahmad, Kawu Ɗan Sarki. Waɗannan mawaƙa dai da kuke gani, kamar yadda kuke ganin su a haka suna ta nishaɗi. To a ko da yaushe ma, ko da ba irin wannan haɗuwar aka yi ba ta yawa, za ka ga idan aka haɗu da wannan da wannan ya zamanto haɗuwa ce ta mutum biyu, duk wanda ya san su zai ga ana rayuwa ne cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Musamman idan Hamisu Breaker ya haɗu da sauran mawaƙa. Kyakkyawar alaƙa ce dai kawai tsakaninsu.